Auzu billah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da karatuttuka daban-daban, musamman page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation da ke kan yanar gizo Facebook kenan, sai kuma YouTube channel ɗinmu shi ma dai mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai TikTok, duk dai masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Za mu ci gaba da wasu fa'idoji insha Allahu Rabbi da muka saba gabatarwa. Wannan karo a taƙaice za mu bayani musamman yanayi da muke ciki a nan ƙasa tamu Najeriya da wasu ƙasashe na duniya na yanayi wato na damina da muke ciki. So akwai ismummuka waɗanda ya danganci da yanayin lokaci da ake ciki na fasali wanda ake gudanarwa a musamman addu'o'i daban-daban saboda yanayin wannan lokaci da ake ciki. Misali, in lokacin sanyi ne, in lokacin ruwa ne, in lokacin zafi ne da dai makamantansu. To akwai daga cikin aiki da ake yi na laɗifu, wanda laɗifu tana daga cikin sirri mai ƙarfin gaske da ake yi lokacin damuna insha Allahu Rabbi. Sirri ne na jalabi na samun alkhairi da samun biyan buƙata insha Allahu Rabbi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ana karanta, ana yin alwala, a yi sallah nafila raka'a biyu, Fatiha da alam na sharaha, Fatiha da iza ja'a. Bayan an sallame sai a istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sannan sai a karanta ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu, ya laɗifu. Za a karanta ta ƙafa 1129, ƙafa 1129 ya laɗifun kenan ake karantawa. So bayan an gama karanta ta ƙafa 1129, sannan sai a karanta suratul muzammilu, ya ayyuhal muzammilu qumil layli illa qalilan. Ita wannan sura ake karantawa, ita kuma za a karanta ta ƙafa 129. To insha Allahu Rabbi, in aka ɗauki wannan aikin adadin ƙaranci a yi shi tsawon kwana 7. In an wuce kwana 7 ana iya yin shi sati 2, in an wuce sati 2 ana ɗaukar shi tsawon sati 3, shine kwana 21. Jalabi ne mai ƙarfin gaske kuma mujarrabi insha Allahu Rabbi. Ana yin turare da irin su libban zakar ko jawul, sannan akan samu turare mai ƙamshi na ruwa a shafa lokacin da ake wurdin insha Allahu Rabbi. Kuma lambar mu da muka saba amfani da ita shafi mu na WhatsApp da Telegram ita ce +2348133332289. Ita ce lambar mu ta shafi mu na WhatsApp da Telegram insha Allah. Za mu ɗora da wasu fa'idojin cikin yardar Allah. A ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan shafuka masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Sai mun haɗu a wasu fa'idoji insha Allah Rabbi.